Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, al'ummar wannan gida mai albarka, magani daga Alkur'ani, babban gida, babba mai daraja mai martaba. Barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Manyan shehunan malamanmu da kuma manyan almajirai da ƙananan almajirai irin mu, muna kuwa fatan alkhairi da fatan mun waye gari Litinin lafiya. To Allah ya sa damu da alkhairi wannan rana masu albarka, Allah ya kare mu da sharrori da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masha Allah, ni ne nan naku ƙaramin almajirinku wanda ya saba kawo muku asararu daban-daban iri-iri akan kuma kowace irin bukatu, kan kowace irin buƙata da aka sa a gaba, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, to kamar da yadda aka saba, yau ma gani ɗauke da wani sirri muhimmi gagarumi na gaske sahihi mujarrabi, sirri na bakar mallaka mai taken ba za ka ji kunya ba, insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirrin yana yi ne, wannan sirrin sirri ne mai ƙarfi na mallaka akan mallakan kowane irin mutum, uban gidanka, yaron gidanka, abokinka, yayanka, babanka, mamarka, matarka, budurwarka, bazawararka, ko ke in ce mijinki, ko kuma in ce saurayinki, ko uban gidanki, ko ɗan ɗakinki, ko uban ɗakinki, uban gidanki, ko ma waye kawai, kowa yana iya mallakan kowa da wannan sirri iznillahi ta'ala. Kuma sirri ne na gaske sahihi mujarrabi mai ƙarfi, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To da farko dai zaka samu Binta Sudan irin wannan mai hijabin nan zaka samu, a mai kyau kenan irin wannan, ko mai kan katakon ko mai kan roba ma, inda irin wannan ne mai hijabi ake samu. Binta Sudan ɗan Saudiya kenan. Sannan sai ka samu ƙasar a gidan tururuwa, ƙasar gidan tururuwa guda guda bakwai za ka samu. Yawwa, idan ka samu ƙasar tururuwa guda bakwai, sai ka samu baƙin ƙyalle. Za ka samu baƙin ƙyalle kamar rabin yadi. Za ka samu madaidaiciyar ƙwarya, ba babba ba kuma ba ƙarama ba, wacce za ta iya lulluɓe wannan ganye guda biyu a haka ke yadda suke haka. Sannan sai ka samu a ganyen tumfafiya, sai ka zo ka rubuta la ilaha illallah a jikin ganye ɗaya, ka buɗe kori na la ilaha ɗin nan na illallahu ma ka buɗe, ka saka sunan wanda sunan ka kai da za ka yi mallaka kenan. Ɗaya ka je ka rubuta Muhammadu Rasulullahi, ka buɗe mun jaye Muhammadu na ka sunan wanda za a mallaka ce mace ko namiji, kamar yadda kuka na ɗin haka. To sai ka shafe wa ganyen wannan turaren Binta Sudan ɗin nan, sannan ka shafe wa cikin ƙwaryar ma da wannan Binta Sudan ɗin. Sannan sai ka baza wannan ƙasar gidan tururuwa a ɗaki mara kowa mara komai ɗin nan. Sannan sai a zana wannan da'irar hatimin nan. Cikin da'irar za ka ajiye wannan ganyen guda biyu insha Allahu. Sannan sai ka kife ƙwaryan akan ganyen ya lulluɓe ganyen, ba sai ya lulluɓe hatimin ba, kawai ganyen ake buƙata ya lulluɓe. To insha Allah daga nan ba za ka sake buɗe shi ba, sai ka tashi sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka sanya kaya masu tsarki masu tsafta, ka shafa wasu wannan turaren da sharbinka, nafila raka'a biyu, fatiha, alam nashrah, fatiha, iza ja, ka yi sallama, ka yi miftahul amal kamar da inda ka saba. Sai ka fara wurdin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya wadudu, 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 la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya wadudu. A haka za ka yi wurdinsa. Za ka fara Laraba ka gama Juma'a, kwana uku kenan. Kullum za ka yi wurdin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sau 11,111 insha Allahu rabbi ta'ala. Kullum za ka yi wurdin wannan adadi 11,111 tsawon kwana uku, kullum haka za ka yi bi'iznillahi rabbi ta'ala. To ranar da ka gama aikin, ranar a Juma'a kenan, sannan za ka nemi zakar guda uku. Duk da ka yi aikin za ka yanka zakara ɗaya, ranar na biyu ka yanka zakara na biyu, ranar uku ka yanka zakara na uku, zakar guda uku ake samun manya ake yin sadaka da su. Kana gabawa shi gari Asabar, to idan ka ɗaga wannan ƙwaryan ka buɗe, za ka ga ganyen, za ka ga na Allahun ya hau kan na Muhammadu. Shi da tabbacin aikin ya kenan. Tabbas in dai ka ga ganyen bai hau kan ɗayan ba, to gaskiya aikin bai yi ba. Akwai inda ka samu matsala gaskiya. In dai ka ga ganyen ɗaya bai hau kan ɗaya ba, to gaskiya aikin bai yi ba. Amma inda aikin ya yi, kana buɗe ƙwaryar za ka samu na la ilaha illallah ya hau kan na Muhammadu Rasulullahi ɗin insha Allahu rabbi ta'ala.
To shine tabbacin aikin yayi. To sai ka a yadda suke sai ka naɗe su haka, sai ka je ka binne su a gidan shuri. Bayan sai ka ɗaure su da wannan baƙin ƙyallen. Afuwan, yayin da zaka ƙyalle bayan ka zana hatimin ka kifa ƙwaryan, zaka lulluɓe ƙwaryan da wannan baƙin ƙyallen da zan faɗa. Eh, wannan baƙin ƙyallen zaka lulluɓe wannan ƙwaryan da ita, har na manta ban faɗa ba insha Allah. Na'am. Sannan in ka gama kuma in ka gama in ka naɗe wannan ganyen, ka naɗe su a yadda ka same su, to sai ka sa su a cikin wannan baƙin ƙyallen, sai ka je ka binne a gidan shuri. To billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka mallaki duk wanda kai wannan aiki akan sa bi iznillahi rabbi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah rabbi ta'ala. A jarraba za ka biyan buƙata. Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya ya tuntuɓe malamin ruwa kamar haka 07080985580 daga ƙarfin almajiran ku Abubakar Muhammadu da aka san da jikin Tebe Inyas. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.